Ka ce Allah ya ishe ni. Alaihi ya tawakkalul mutawakkilun, ga Allah duk masu dogaro suke dogaro, ba ga wani Allah ba. Sai Allah ya ce,
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
Kul, Allah ya ce ka ce ya qaumi i'malu ala makanatikum, ya ku mutane na ku yi aiki a matsayinku. Kullun ya amalu ala shakilati.
قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا.
Ma'anansa ɗaya da faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur.
فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر.
Allah ya ce kul ya qaumi i'malu ala makanatikum, ka ce ya ku mutane na ku yi aiki akan matsayinku. Inni amil, haka ne ko? Inni amilun, ni ma ina aiki akan matsayina. Idan mutum ya ce ba zai yi imani ba, ya ce ba zai bi Allah ba, ba zai bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, Allah ya ce je ya yi abin da ya ga dama. Shine ma'anan faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Qul kullun ya'malu ala shakilati, kowa ya ɗauki hanyar sai. In dai kace ba za ka bi Allah ba, Allah ya ce to dubi duk hanyar da ta maka bi, akwai dai ranar kin dillanci. Inni amin, ni ma ina aiki akan hanyata. Fa sawfa ta'lamun, Allah ya ce da sannu za ku sani. Man ya'tihi azabun yukhzihi, wane ne azaba za ta zo ta walakanta shi, ta kaskantar da shi, wa yahillu alaihi azabun muqim, azaba madawwamiya ta sauka akan shi. Wannan shine sakamakon duk wadda ya bin Allah ya kafirce ma Allah. Kaskanci da walakanci da azaba madawwamiya. Kaskanci, walakanci, azaba madawwamiya. Allah ya ce idan kun ce ba za ku yi imani da Allah ba, to ku je ku bi hanyar da za ku yi. Ni ma ina kan hanyata. Amma tsakanin ni da ku za a ga wadda azaba za ta zo ta kaskantar da shi, ta walakantar da shi a nan duniya da lahira, kuma za a ga wadda azaba madawwamiya za ta tabbata a kan shi. Ba shi ne wadda ya kafirce ma Allah ba. Yanzu yadda kake sauraron Alƙur'ani, akwai wani duhu-duhu a kai? Babu. Babu. Idan abu hakkin Allah ne, kai tsaye za a ce ma hakkin Allah ne. Idan abu hakki ne na iyayenka, sai a ce ga hakkinsu ka ba su. Idan abu hakki ne na makwabcinka, sai a ce ma wannan hakkin makwabta ne, ka ba su. Idan abu hakki ne na 'yan uwanka na jini, sai a ce wannan hakki ne na 'yan uwanka na jini, ka ba su. Kai har gangan jikinka annabi ya ce yana da hakki. Fa'ati kulli dhi haqqin haqqa. Annabi ya ce kowane ma'abucin hakki ka bashi. To bauta hakkin Allah ne shi kaɗai. Bauta hakkin Allah ne shi kaɗai, ba a haɗa shi da kowa. Wadda ya haɗa Allah da wani a wajen bauta ya yi asara. Wadda ya haɗa Allah da wani a wajen bauta ya yi asara. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce,
إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنت عليهم بوكيل.
Allah ya ce inna anzalna alaikal kitaba linnasi bil haqqi. Allah ya ce mun saukar da wannan littafi na Alƙur'ani gare ka don mutane, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce mun saukar da shi da gaskiya. Kaji kenan Alƙur'ani an saukar da shi ne wa mutane, mutum ne da aljan. Inna anzalna alaikal kitaba linnasi bil haqqi, mun saukar da wannan littafi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ga mutane. Allah ce mun saukar da shi da gaskiya. Ashe Qur'ani an saukar da shi don ni, an saukar da shi don kai, an saukar da shi don ke, an saukar da shi don mu duka. Allah ce mun saukar da shi don mutane, don a shirya da mutane.
Karka ji Alƙur'ani da wasu yake yi ba da kai ba. Karka ji Alƙur'ani da wasu yake yi ba da kai ba. Kai ma an saukar da Alƙur'anin don kai da gaskiya. Manufa ta gaskiya shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Shi Alƙur'ani gaskiya ne. Duk abin da ke cikin Alƙur'ani babu kokonto, wannan magana ce daga wajen Allah. Ya sauka kuma da manufa ta gaskiya, shine a shiryas da bayi, a ɗora su zuwa ga turba ta shiriya. Famanihtada falinafsihi. Allah ce duk wanda ya shiryu yayi wa kansa. Allahu akbar. Duk wanda ya shiryu, Allah ce yayi wa kansa. Wa man dalla, wadda ya ɓace, fa inna ma yadillu alaiha, shi ma ya ɓace ne wa kansa. In mutum ya shiryu wa kansa, in ya ɓace wa kansa. Man amila salihan falinafsihi wa man asa'a fa alaiha.
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون.
Man amila salihan falinafsihi, Allah ce wadda ya aikata aiki mai kyau makansa, wa man asa'a fa alaiha, wadda ya munana, Allah ya ce ma wannan ran. Duk abin da kaga kana yi makanka kake. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Allah ce ba abin da ɗan adam zai samu ranar alkiyama sai abin da ya aikata. Abin da ya aikata. Famani da fali nafsihi wa man dalla, Allah ce fa inna ma yadillu alaiha, wadda ya bata ya bata ne makansa. Duk yadda kaga mutum na aikin alkhairi makansa yake yi. Duk yadda kaga mutum na mummunan aiki wa kansa yake yi. Wa ma anta alaihim bi wakil. Allah ce kai kuma ban sanya ka ka zama wakili a kansu ba. Idan aka yi wa'azi ka tsaya kuma ka ga he kowa yayi, Allah ce ban saka wannan aiki ba. Wa ma anta alaihim bi jabbar. Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bi musaitir. Allah ce ban ce ka tursasa kowa ba. In ka faɗa innama alaikal balag, innama alaikal balagul mubin, ka isar gamsasshen bayani. Allah ya ce ka gama. Wa alainal hisab. Allah ya ce hisabi kuma mu damu. Kai kai wa'azin hisabi, Allah ya ce mu damu. Kayi baka yi ba, wannan kuma zaka je ka tsaya a gaban Allah. Wa ma anta alaihim biwakil. Allah ce ba mu sanya ka ka zama wakili a kansu. Duk lokacin da kuma aka kira sallah ka dinga bi shago shago kaga ka je ko baka je. Allah ya ce a kira sallah, wanda zai je ya je, wanda ba zai je ba da a haɗu. Allah ya samu dace. Jama'a sai mu kwana an, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.